Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Za a zo a yi magana akan ji, me ka ji, me ka gani, gani wannan gani, wani aikinsa ganin series. Ka shekara guda kana kallon fim, ka shekara guda kana kallon fim, ka shekara guda kana kallon fim, kana ɗan Najeriya. Haka ne, me ka kalla? Ka shekara guda kana kallon fim. Ji da gani, Allah ya ce duka za a tambayi mutum a kansu. Kar ka ɗauka Allah ya baka ji duk abin da ka ga daman ka ji za ka ji. A'a. Kar ka ɗauka Allah ya baka gani duk abin da ka ga daman gani za ka gani. A'a. Ji ana tambaya akai, gani ana tambaya akai. Wal fu'ad shine cututtukan zuciya, hasadarka, gillinka, munanan zaton da kake ma mutane, duka za a tsaye da kai ama tambaya akai. Wannan fa duk abin da ya shafe ka ne, wannan duk abin da kai ya shafe ka ne. Kuma wallahi kun ga waɗannan tambayoyi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya da ka amsa su. Ko ka shirya ma haka ko kar ka shirya ma haka, gaskiya ne, za a tambaye ka. To wannan fa duk abin da muka faɗa na tambayoyin nan kaɗan ne a cikin abin da za a tambaye ka, kaɗan muka ambata. Idan an tsallake ka kuma za a sake dawowa kuma a tsaye da 'ya'yanka, su ma a sake tambayanka akan 'ya'yanka. Za a tambaye ka akan ofis ɗinka, za a tambaye ka akan kasuwa, za a tambaye ka akan sana'a. Duk 'ya'yan da ka haifan nan za a zo a ajiye su ɗaya bayan ɗaya. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa, kuma za a tambaye shi ranar alkiyama akan wannan kiwo da aka bashi. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi. Kowace mace mai kiwo ce a gidan mijinta wajen kula da dukiyarsa da kula da shi, wa waladihi da kuma 'ya'yansa. Wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, kuma za a tambaye ta akan wannan kiwo da aka bata. A ɗaga wannan a kira shi a tambaye ka, a ɗaga wannan a kira a tambaye ka, a ɗaga waccan a kira a tambaye ka. Wannan fa an gama da kai gudan kanka, a je kai ka tsira. Duk abin da muka faɗan nan a kaddara ka ci, to za a dawo kuma layin yaya. Yanzu don Allah, musulmi mai lissafi a ce abin da ya shagalta da shi kallon fim ko kallon ƙwallo? Ga waɗannan ƙalubale a gaba gare shi. A ce ya shagalta da wani abu na rayuwar duniya har lokacinsa da muhimmancin abin ya fi waɗannan ababa da muka ambata? To haka idan shugaba ne, yadda aka kira mai gida akan iyalansa, idan ciyaman ne jama'ar da yake mulka a local government ɗinsa, in gwamna ne jiharsa, in shugaban ƙasa ne ƙasarsa, kuma wallahi da gaske za a tambaye shi. Duk wadda aka tare aka kama aka yi kidnapping ɗinsa, za a tambayi wadda wannan abun ke ƙarƙashinsa, a ce mishi aka yi kabari aka kama shi, sai ka yi wa Allah bayani. Wallahi wannan kama jama'a da ake yi, su waɗannan shugabanni za su gwammaci da su aka kama akan kama waɗannan bayin Allah da ake yi ranar alkiyama. Sai ya gwammaci da waɗannan mutane da aka kama, ina ma da shi aka kama. Ina ma da shi aka kama. Haka ba za a yi tambayoyin, kuma wallahi da gaske za a yi tambayoyin nan. So malam, kai manzanni ma aka ce za a kira su a tambaye su, balle wani farar hula? Haka ne ko ba haka ba? Annabi ya ce wa innakum latus'aluna anni yawmal qiyama, za a tambaye ku a kaina ranar alkiyama. Da Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wa la nas'alanna al-mursalin, ba manzanni ake magana ba? Manzo ma aka tambaye shi balle kai? Za a yi tambayan.
So ya kamata a matsayinka na musulmi da ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar alkiyama, ka yi imani da dukkan rukunin imani, ka yi ƙoƙari wannan ƙalubale da yake gaba gare ka, ka tsaya mishi domin ka ga ka samu tsira duniya da lahira.
Abin da nake so in yi tsokaci akan shi shine wata musiba da ta samu kowa illa man rahimallah, sai wanda Allah ta'ala ya tsare. Shi kadai ne zaka ga bai fada cikin wannan fitinar ba. Wannan fitina ba kowace fitina ba illa fim ɗin da Arewa 24 ke haskawa ranar Juma'a mai suna Labari Na. Shi wannan banzan labarin, ko ka kalli Labari Na ko ka kalli wanda yake son gamawa da Allah lafiya, ya gamu da Allah salin alin ya shiga aljanna, ya wayi gari yana son Juma'a ta zagayo ba don ya idin sati ba, ba don ya dace da wannan yinin wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce akwai wani yini da in mutum ya addu'a za a karɓa, ba don ya karanta su. Kuma mutane ta yadda ba su da fahimta ba su ganewa. Shiri ne mai dogon zango wanda aka daɗe ana yin shi. Aktocin da farko sun gaji, an yi faɗa da su, an ɓata sun tahi, an kawo sun gaji sun tahi, an ƙara kawo su. Amma kai mai kallo har yanzu su masu yi sun gaji, amma kai har yanzu ban gaji ba. Al-muqamatul ula as-san'aniyya zai ga yadda Abu Zaid ya je ya riƙe mutane wa'azi, yana mutane wa'azi, yana gaya masu Allah, yana tsoratar da su, yana nuna masu jahannama, yana kaza, yana nuna mai da mutane suka shantake, suka yi kaza, suka yi kaza, damfara yake. Da ya gama gaba ɗaya ya sagar da gwiwoyin masu kuɗin nan, ya rarrabke su, kuma sai aka ta haɗo mai sadaka. Ya nuna shi bai cin abinci, bai jin daɗi, bai walwala, wannan abun daudar duniya ne. Ya nuna ku kawo kuɗi a je a taimaki addini, a bashi dan ya guze je taimaki addini. Malam cewa kawai sai ya gan shi. Da ya zo sai saka mashi wata magana, ya ce a yakunu zaka khabaruka wa hadha makhabaruka? Ya ce yanzu wancan sai ya zama shine labarinka, wannan kuma shine labarin da za a kai masu. To kai ma mai kallon labari na, a yakunu zaka khabaruka wa hadha makhabaruka? Yanzu sai a je lahira ana tuhumar ka, ka kasa ansawa, shine labarin ka, amma kuma nan kana kallon labarin su. Ina fata an gane abin nan da na faɗa. Wannan zai maka daɗi? To labarin ka tsakaninka da Allah ran lahira, hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. Annabi ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhumullah yawmal qiyama laysa bainahu wa bainahu turjuman. Babu wanda daga cikin ku face sai yayi magana da Allah ranar tashin alkiyama babu tafinta. Ya diba damansa bai ganin komi sai kaza, hagunsa bai ganin komi sai kaza, gabansa bai ganin komi sai kaza, haka duk zai ganin abubuwan da ya aikata. Sannan sai Ubangiji subhanahu wataala sai sa a tambaye shi, wanda shine ake cewa la tazumu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in. Diga digin bawa ba za su gushe ba a ran tashin alkiyama har sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, an umrihi fi ma afnahu, rayuwar da Allah ta'ala ya baka, lokuta masu tsada, lokuta masu falala, masu daraja, wannan rayuwar ina ka karar da ita? Juma'a nawa ka lalata? To sai ka yi Allah ta'ala labari, sai ka ba Allah labarin labarinka. Ka gani labarin ka ne a nan duniya, to sai ka taimaka Allah ta'ala da shi, sai ka ba shi labarin labarinka. Tambaya ta biyu, an jismihi fi ma ablahu, gangar jikinka ina ka tsohon da ita? To sai ka ba Ubangiji ta'ala labarinka. Sannan tambaya ta uku, an ilmihi mimma amila bihi, iliminka aikin mi kai da shi, ya kai aiki da shi? To sai ka ba Allah ta'ala labari. Sannan an malihi min aina iktasabahu wa mimma anfaqahu, dukiyarka ina ka same ta kuma ina ka kashe ta, nan ma sai ka ba Allah ta'ala labari. Jama'a, maza mata, manya ƙanana, yara, kaga yaro ya ci sa talabishin gaba ranar Juma'a yana kallo, tausayin da ke fama a cikin wannan fishirin shi ke kama yaro. Kuna lalata ma 'ya'yanku mashaa'ir, kuna lalata ma yaranku Kyawun zuciyarsu, kuna dasa musu san wani abu daban ba san abin da ya kamata ku sanya musu. So in suna kallo ta satellite ne, ku ka kafa musu ita, ku ka sanya musu kati, ku ka jawo musu, ku ka kunna musu wuta ko inverter ko generator, duk ku kai musu wannan abin, kuma kuna taimaka musu a wurin saba ma Allah ta'ala. To wannan sharri ne ba dan kaɗan ba, kuma wannan ya ƙwaƙwalwar mu ake. Wannan shi ake ce ma algazwul fikiri algarbi. Ana yaƙa ƙwaƙwalen mu ne, sai a zanna a zanna sai abin da ake so. Ai a nan arewa, ai kisan da aka yi ma arewa ai yana da muni. Lalatawar da 'yan Boko Haram suka yi Maiduguri, da lalatawar da 'yan bandit suka yi ma Katsina, Zamfara, Sokoto da sauran jihohinmu, da lalatawar da 'yan fim suka yi ma Kano, na rantsi da Allah sai an yi shekara 20 ba a gyara wannan ɓannan ba. Kuma ka lura an kama jihohin waɗanda ke da ruhin addinin. Maiduguri duk wanda za ka samu tsohon gardi ya san ƙur'ani, sai ka ji a tarihin shi ya je gabas. Da an ce ma gabas, to ya je can ya karanto ƙur'ani. To an lalata wurin. Sannan inda ake addini kaso mai tsoka jihohin nan ne na arewa, irin Katsina, Kano, Zamfara, Sokoto, Kebbi da sauransu. Nan ake addini da yawa. To nan ma an lalata. Sai aka je aka ɗauke jihar da ita ce jihar da tafi kowace jiha yawa, ko kuma ce ta biyu wajen yawa, ita ma sai aka je aka yi masa algazwul fikir algarbi. To wannan abin shekaru 20 ba za a iya gyara wannan ɓannan ba. To wancan yaƙin na ƙwaƙwale ya fi muni sama da na makami. Shi na makami gobe ka ji an yi mitin, an tura, an je an tare wannan kaza, wani ya tashi ya kare kansa, wani ya kaza. Amma kwakwalenmu da ake riba cewa da irin wa'annan tashoshin, irin wannan tashoshin Arewa 24 da ita da 'yan barandanta, yaƙi ne da kai za ka sa kuɗinka ka siya, ka sai talabishin ɗin a jona ma, ka jinsu taya ɗin, ka biya kuɗin kati, ka kunna janareto ko ka sa inbata, ka zanna ka miƙe ƙafa, kana jin daɗi kuma kana kallo. Su haka nan kan ka farga an yi maka ɓanna babba a cikin iyalinka da 'ya'yanka. Kuma saboda baka da mutunci, malamin tahfiz ya ba diyarka hadda, ya ba ta hadda Asabar da Lahadi ake haddar, ya ba ta hadda sun tafi. Ranar da ya kamata maimaita haddar ranar Juma'a, saboda gobe Asabar, ka kunna mata labari na. Saka wannan abin yana nan cikin zuciyarta ko yana nan cikin zuciyar shi. A kullun diyarka ba ta iya karatu ba, a kullun ba su gane ba. Kuma wai in an hukunta su, kuma kai ne mai buyagi a gwada ma malamin. Wanda ya taɓa zuwa zai ce a gwada mai malamin, a gwada mai ɓanɓareren mutum irin yan Nijar ɗin ne sun zo karatu ATC aka ɗauke shi, yana da hwaɗi, yana da tsawo, da a gwada malamin sai ce kai malam haka ake yi. Billahi azim da ƙaramin wallahi ca zai bugai. Waƙe ne wannan gaban mu an yi har ana cewa maslaka wani mai ce ku nuna min shi. A ko silifa sauran lamba 11 da rabi yake sawa. Ya hishi wallahi da ya gashi cewa malam haka ake tarbiyya. Amma da ya taho ana rirriƙe shi a gwada min shi, da wani ɗan ƙarami ne buga shi da ƙasa ya shaƙe shi an bugan mai ɗiya. To iyaye ba ku tuna amanar da Allah ta'ala ya ba ku. Haka aka ce ku riƙe ma 'ya'yan, haka aka ce ku bar su. To wannan mun haska mutane, mun buɗa masu don su gane irin ɓannar da ake masu. Idan kai ka bar yaranka suka shiga cikin wani yanayi da wani lissafi, a zo a kalli abu a sati sau ɗaya, kuma a kwashe kwana 6 ana tattauna kan wannan abin a cikin social media, ba da'a ga Allah ba, biyayya ga Allah ba, wannan ba ƙaramar ɓanna ba ce ba a cikin kwakwalen mutane. Hasara ce ba ya ƙarama ba. Shi yasa na ce musiba ce. Ka kalli labari na ba ka kalli labari na ba, sai an baka labarin labari na. Dole ne, musiba ce wannan. Ba wani zai same ka yi baka ba, kana buɗe wayarka ka shiga za ka yi wani abu sai ka samu ana nan maganganun. Suna ya kamata mutane a hankalta kuma a ankare kuma a gane kuma a ɗauki mataki a gaggauce, saboda kada mutum ya zo ya hasara. Ka koya ran juma'a, ka koya ma yaranka yadda za su riƙe maka addu'a in ka mutu, yadda za su riƙe maka addu'a in ka mutu.
Ba a zo rabon gado ba ne ce yana son talabishin din saboda mi zai kalli labari na, kaga ba ma ta kai yake ba, to kai hasara. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Sai sati mai zuwa insha Allah ta'ala za mu tsaya nan sai mu tashi mu yi sallah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.